Ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku.
Tsokaci kan maganar Malam Ahmad Guruntum, abinda aka rubuta kawai kenan akan abin da ya shafi rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To hakikanin gaskiya, kafin ita maganar da za a yi tsokaci a kanta, shi Malam Ahmad Tijjani Guruntum na jihar Bauchi, kowa ya sani yana cikin malamai da suke da fasaha ta zance na yaren Hausa. Yana da fasahar zance, yana iya yin bayani da isar da saƙo. Wannan ya taimaka masa sosai wajen tarjamar Alƙur'ani zuwa ga harshen Hausa, kuma hakan ya sa mutane da dama suna fahimtar bayanansa kuma suna bibiya, suna saurare. To uwa uba kuma malami ne mai wa'azi, malami ne mai wa'azi, yana da kalmomi na wa'azi na hikima da yake jan hankalin mutane da su da kuma kiransu zuwa ga barin saɓan Allah. To waɗannan kalmomi nasa na hikima su ma suna tasiri, suna sa mutane suna fahimta kuma ana karɓa sosai, wa'azin nasa yana tasiri. To saboda haka wannan maganar tasa ta ƙara ƙarfin hatsari, shi yasa maganar tasa take da hatsari, saboda adadin mutanen da suke biye da shi, saboda maganganu na hikima da suke samu bakinsa. To duk lokacin da aka ce magana ta yaɗu, masu sauraranta sun yi yawa, to a lokacin ne haɗarinta yake ƙara girma, matuƙar akwai wata matsala a cikin maganar. To wannan dalili ya sa dolen dole muka tashi ita wannan fitowa, mutane suke mamakinta, me ya faru, me ya faru? To gaskiya da gaske ne jama'a, abin da ya faru ɗin ba ƙarami ba ne, lallai ba ƙarami ba ne. Kuma kyakkyawan zaton da nake yi, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai wannan tsokaci namu kunnan Malam Ahmad Guruntum, ina masa kyakkyawan zaton wato zai karɓi wannan tsokaci, matuƙar aka gina shi akan Ƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata. Kuma ina masa kyakkyawan zato in ya gane cewa lallai ya yi kuskure a cikin waɗancan maganganu nasa, ina mai kyakkyawan zato zai zauna da bakinsa shi ma ya maimaita irin tsokacin da muka yi akan maganarsa, ko kuma ya janye ta. Da haka mu tafi kai tsaye insha Allah ta'ala. Da haka ba wani kartakin abin nan ɗan biɗa, wani katon ɗan biɗa aka zo za aka sa a gaba za a abin nan ba. Muna ganin yana iya ƙoƙarinsa na abubuwan da ya sani yana faɗa, kuma yana da fasaha, yana isar da saƙo. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya ƙara datar da mu da shi baki ɗaya zuwa ga wato aiki da Ƙur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata. Inda muke da kuskure duka, Allah ya ba mu ikon gyarawa. A bari mu fara kunnawa ku ji maganar tasa, za ku gane abin da na faɗa na cewa maganar tana da haɗarin gaske ba ƙarami ba. Sannan kuma muka yi la'akari da cewa Malam Ahmad Guruntum, yanzu ka ce arewacin Najeriya wato babu wani malami da mutane suke binsa suke saurare saboda iya jawabinsa da iya bayaninsa da kuma kalmominsa na hikima na wa'azi, in ka ce babu kama Guruntum, shi ma mai yawa ba kai kuskure ba. Haka ne? To da haka mutumin da yake da irin waɗannan mabiya, mu kuma amanar Allah muke kallo, mu kuma amanar Allah muke kallo, kuma ita muke jin nauyi. In aka bar wannan kuskure, da babu wani kuskure da sunan addini da zai iya kai wannan da malam ya faɗa ciki. Ya faɗa cikin kuskure mai girman gaske, kuma na san da malam ya ji sanarwar ma zai koma ya saurari, shi kansa zai koma ya saurari maganarsa. To a nan mai yiwa ya gano haɗarin abin da ya faɗa da haɗarin zamiyar da ya samu a wannan ɗan bidiyo gajere. Farkon bidiyon, Malam Guruntum yana ƙoƙarin bayanin tauhidi ne. Haka dai, Malam Habibu?
Na'am.
Yana ƙoƙarin bayanin tauhidi cewa babu wanda ake rantsuwa da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad, ba a rantsuwa da shi koma bayan Allah, saboda shi ma al-makhluqu ne, laisa rabban wala ilahan, ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Ƙololuwar darajarsa shine Rasulullah, shine Abdullahi wa rasulu. Ba shi da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulu. Wannan shine iyakacin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bai da ta sama da ita. Ƙololuwar darajarsa kenan, Abdullahi wa rasuluhu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da darajar da tafi Abdullahi, to da ita Allah zai faɗa. Da Allah ya ce subhanallazi asra, da sai ba za a ce abdihi ba, da waccan za a faɗa. Saboda ana buƙatar a faɗi daraja mafi ƙololuwa cikin darajojinsa. To darajar da ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyya. Darajar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa da ita shine tahqiqul ubudiyyati lillah. Wato ya fi kowa san Allah, ya fi kowa ƙasƙantar da kai ga Allah. To shine ya fi mu daraja gaba ɗayan mu a wajen Allah. Akmalun nasi hubban lillah wa aktharuhum dhullan wa khudu'an lillah, fakana afdalahum inda Allah. Ya fi kowa ƙaunar Allah, ya fi kowa iya ƙasƙantar da kai ga Allah. To sai ya fi mu gaba ɗaya wajen Allah, sai ya fi kowa a wajen Allah. Manzo Allah bai da wata daraja sama da Abdullahi wa rasulihi. Kun gane jama'a? Da haka Malam Guruntum, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko bayani yana yi na tauhidi. Kuma muna so mu ƙara, wato mu ƙara wa Malam ƙaimi, Malam Ahmad Guruntum, a ƙara ƙaimi akan tauhidi. Wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima da suke sa ɗan shaye-shaye ya tuba, mai ɗan zagayawa abin nan shi ma ya tuba, ko ba gaba? Duk waɗannan kalmomi da kake yi na hikima, mai cin amana, ɓarawo, ɗan kasuwa, ɗan masu ha'inci, duk da kake ta musu wa'azi, Malam Guruntum, Allah ya saka ma da alkhairi. A ɗan ƙara matsa lamba kan tauhidi, saboda duk wanda ya gane girman Allah, to abu ne mai sauƙi a jawo shi ya daina duk wani saƙo ya dawo. Amma bai gane Allah ba, za a yi ta shan wahala. Ina fata muna fahimta. Wato kana yin nasarori sosai wajen wa'azin da kake yi da kalmomi na hikima, amma ka ɗan matsa lamba akan tauhidi, to wa'azin zai fi shiga sosai yadda ya kamata.
Jiya akwai ɗan uwa Malam Baffa Hoto ya yi tsokaci akan wani karatu da muka yi a wannan masallacin game da hakkokin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kalmomi guda biyu da na yi amfani da su bayan na kore rantsuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa ba a rantsuwa da manzan Allah. Sai na ce ba don manzan Allah bai kai ba, ba don manzon Allah bai isa ba. Wannan mafhumi sai ya ba da kenan ba don manzon Allah bai kai ba, kenan in ya kai za a rantse da shi? Kun fahimta? Abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ba don manzon Allah bai da daraja ba, ba kuma don manzon Allah bai da matsayi ba. Ko uban mata da na buga misali da shi, ai abinda nake nufi ba don uban matan bai da matsayi ko bai da daraja ba, amma ba ina nufin ba don manzon Allah bai kai ba, inda ya kai kenan da za a iya rantsuwa da shi. Sarki ya tabbata ga Allah. Saboda haka abinda nake nufi cewa ba a rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba don manzon Allah bai kai ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, ba don manzon Allah bai isa ba, ma'ana ba don manzon Allah bai da matsayi ba, amma ba huruminsa bane, ba hakkinsa bane a yi rantsuwa da shi. Saboda haka muna godiya da gyara, Allah ya saka da alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.